Amincin Allah su tabbata da kyakkyawar amintacciyar matar aure. Rayuwata, zuciyata, komai nawa mallakin ki.
Mun gudu mu je wani gari.
Soyayya muke fa, ba bariki ba.
The story of a young guy who falls in love severally but had every reason not to be loved. Lafazin So.
Zan jaddada miki kalaman soyayya na masu ƙwari.
Ai shine matakin soyayya na farko a rayuwa.
Tabbas baba na zai taɓa barin nan aure ka ba.
Ki bi umarnin iyayen.
Taghi Productions presents an unusual love story. Lafazin So.
Zuciyata ta sake baki damar mallaka.
A gaskiya ni ba zan iya soyayya da kai ba.
Hankali na yayi wani guri.
Soyayya ta ba ƙarya bace.
So da ƙauna kuma?
Garban ƙauye fa shahararren ɗan soyayya ne, ni ne ɗan love.
We are most alive when we are in love, they say. While some are lucky in love, others are not.
A kan ki zan iya kwanciya mota ta nike ni na mutu a banza.
Ka canza min rayuwata, kuma a gaskiya na ji daɗin hakan matuƙa.
Ban gane me kike nufi.
A he suna cin zaki, a he mutuniyar banza take.
Dama ka sanar ne don ka ci min mutunci?
Idan ban kwabe mun da kuma Allah ya tsina.
Dalla da fita ma.
An ya dakata din.
Dalla kama gaban ka.
Story and screenplay by Ayatollah Taghi, produced by Suleiman Mikel, and directed by Kamsu Simati. Lafazin So.
Babana ya hana ni auren Umar. Ƙawata, in nauke ki wani alfarma. Zaki mu?
Babu abin da zaki tambaya ba miki ba, matuƙar bai saɓa wa Allah ba.
Na amince ki auri Umar.
Har abada baya ba zan juyawa.
Lafazin So, coming soon.